Na ba da kwana 3, bi izinin Allah, in dai limoniya ne kowane iri, ka samu ƙarshen shi bi jahi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mun ba limoniya. Menene ma limoniya? Wato limoniya da wata lalura ce da take kawo abubuwa guda bakwai da suke kawo limoniya. Na farko shine amfani da abu mai sanyi, wato ko ruwa, mutum ya riƙa shan ruwa mai sanyi, ko mace tana da ciki, ko mutum ya riƙa shan ruwa mai sanyi, musamman ruwan da zai yi sanyin da har zai kai kankara, kana shan shi ko kana fasa shi a haƙorinka, to wannan yana haifar maka da limoniya. Na biyu shine kuma kwanciya a guri mai sanyi ko tiles, ko kuma mace ta kwanta a inda ba katifa ko kuma ba wani bargo, sanyi yakan ratsa ta ya kama ƙashi har ya kama ɗan cikin da yake cikinta, yakan iya zama mishi limoniya tun yana ciki. Na uku limoniya shine masu ma'abota masu aiki da AC, ofis ne AC, mota ne AC, gida ne AC, ko ina ka shiga AC, to nan ka kiyaye, wannan yana kawo maka limoniya. Na huɗu shine, ɗan jarida idan kana tare da ni, limoniya a ma'abota masu aikin ruwa. Shi yasa yawanci zaka ga 'yan ruwa sukan iya amfani da magunguna na sanyi na ruwa, wanda suke zuwa kamun kifi ne, a'a koyon fito ne, masu wankan swimming pool ne, Turai ne, duka wannan sukan iya amfani da wannan, yana kawo musu limoniya. Limoniya na biyar kuma shine abin da ya shafa zuba ruwan sanyi a kai. Wani sai ka ga kamar lokacin azumi, lokacin Ramadana, ko kuma rana ta yi rana, mutum sai sa ruwan sanyi ko ruwan kankara ko ya jefa shi a kan shi, to wannan yana haddasa limoniya. Na shida kuma shine abin da yake kawo limoniya shine sanyi, mutum ya riƙa yawo da ƙafa ba takalmi, ka shiga nan ka fita nan, har ya haifar maka da kusha-kushi, wato cin ruwa, duka shi ma limoniya ne. Na bakwai abin da yake kawo limoniya shine amfani da ruwa daban-daban, ruwan da ba mai daɗi ba ko ba mai tsarkakakke ba mutum ya sha, ko kuma ya riƙa ɗiban ruwan da yake da taɓo ko laka, ruwan da dabbobi suke kwanciya a ciki, to wannan shi ma tabbas yana haifar da ciwo na limoniya. Wannan na ba ku amsa guda bakwai shine limoniya. To menene maganin limoniya? Ya ake magance limoniya? Limoniya za ka ga yaro da shi, ka ga yaro yana hatisha, ka ga yaro kullum hancin shi na yana zubar da ruwa, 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 majina. Ka ga yaro ciki kullum tun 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 tun, yaro ka gan shi ya fari kaman ba jini, duka wannan matsala ce ta limoniya. Saboda haka limoniya tana mana illa da 'ya'yanmu, tana mana illa a jikinmu. Saboda haka mu kiyaye. Kuma limoniya takan kawo matsaloli da dama. Iyaye da kuke barin yara masu fitsarin kwance, yaro zai fitsari da shi zai kwanta har gari ya waye, ga sanyi ga wannan, to wannan yana haifar ma yaro ciwon limoniya sosai ba kaɗan ba. Kuma bayan limoniya yana haifar da wasu matsaloli da dama. Da saboda haka wannan magani shine idan aka biya wannan, in Allah suwa da aka jaraba, za a dace kuma za a samu biyan buƙata. Limoniya shine za ku nema, kowa ya san tafarnuwa. Tafarnuwa za ka neme ta adadin da kake so, za ka ɓare ɓawon, ka ɓare bayan, sai ka yayyanka shi gucul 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 gucul. Idan ka yayyanka shi gucul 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 gucul, sai ka nema cittanka. Idan ka nema citta, sai ka sake yayyanka shi shi ma gucul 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 gucul. Sai ka nema lemun tsami. Idan ka samu lemun tsami, za ka yanka shi kucul kucul ko a raba shi biyu ko uku ko huɗu, iya adadin Yadda kake so, to sai a sa shi a ruwa. Idan ka sa a ruwa, sai a dafa shi, a dafa shi, a dafa shi, a dafa shi. Idan ya dafu, ya dafu, to sai ka tace shi. Idan ka tace, to ruwan ka samu zuma, cokali ɗaya ne, cokali biyu ne, kofi ɗaya ko cokali uku, kar ya wuce uku, sai ka riƙa shan wannan ruwan. Kana shan shi, kana shan shi, ka sha da safe, ka sha da rana, ka sha da yamma. Ya zama kamar ruwan shanka. Ko da mura ne da yake warkewa, idan kana wannan, na ba da kwana 3, bi izinin Allah, in dai limoniya ne kowane iri, ka samu ƙarshen shi bi jahi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mun bayar saboda abin da ke damun mu ne a gidajenmu, yan uwanmu, masoyanmu, masoyan Annabi. To mun bayar lillahi wa rasulihi. Daga ƙarshe muna ƙara gaida masoya nawa na duniya, da wadda na sani da wadda ma ban sani ba. Allah ya tsare mu, ya tsare ku, ya albarkaci rayuwarmu. Insha Allah idan kuna bibiye da mu, za ku riƙa jin taimako daban-daban. Ku ci gaba da bibiyan wannan shafin YouTube channel namu Sarkin Mayu, ku riƙa bin Instagram Sarkin Mayu, ku riƙa bin Facebook Sarkin Mayu, ku riƙa bin YouTube Dr. Shehu Sarkin Mayu. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.